Fa 2027 ta fara zafi. Tinubu, Atiku, Jonathan, Obi, waye zai ƙwace Najeriya ne? Yanzu fa siyasar Najeriya ta shiga wani sabon yanayi. Kowa na fitowa da nasa gwanin. Kowa na shirya yaƙin 2027. Kuma Najeriya ta fara tafasa tun a yanzu. A gefe guda kuma akwai Bola Ahmed Tinubu a APC, sai kuma Atiku Abubakar a ADC, sai kuma ana ta magana dawowar Goodluck Jonathan a PDP. A gefe guda kuma akwai Peter Obi a NDC. Shin 2027 zaɓe ne ko kuma yaƙin manyan 'yan siyasa? Tinubu na kan mulki yana cewa sauye-sauyen da yake yi zai gyara Najeriya, amma talaka na kuka saboda tsadar rayuwa da wahala. Atiku kuma shekaru da dama yana neman shugabanci. Magoya bayansa na cewa yanzu ne lokacin da ya zo dab da karɓar mulki. Amma fa masu suka suna cewa har yanzu mutane za su sake yarda da tsohuwar siyasa ne? Jonathan kuwa sunansa ya dawo siyasa kamar fatalwa. Wasu na ganin shi kaɗai zai iya kwantar da tarzoma, wasu kuma na cewa ai Najeriya ta wuce komawa baya. Sai Peter Obi, mutumin da matasa ke ta magana a kansa, amma yanzu ya shiga sabon tafiya ta NDC. Shin tambayar ita ce, shin zai iya tara ƙarfin da zai karya APC da sauran manyan jam'iyyu? Amma duk wannan hayaniyar siyasar, talaka fa yana neman abinci, yana neman tsaro, yana neman rayuwa mai sauƙi. Gaskiya Najeriya ta kai wani mataki da mutane ba son surutu kawai suke ba. Abin da suka fi so kawai shine aiki, tsaro, wuta da sauƙin rayuwa. Yanzu kowa ya fara shirya zaɓen 2027 fa. Waye zai ceci talakan Najeriya daga wahala a tsakanin waɗannan jam'iyyun guda huɗu? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaske zance, tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Mun gode.